Hadisin musa ƙasa. Akwai turawan da suke bincike akan wannan hadisin cewa me hikimar sa ƙasa a ciki. Sai bature ya sa kare ya sha ruwa a kwano, sai ya sa madubin likita ya ga ƙwayoyin cuta manya-manya sosai sosai a cikin ruwa. Ya sa ruwa, ya sa chemical, ya wanke, bai fita ba. Ya sa tun daga na ɗaya har na bakwai, yana sa ruwa da chemical da omo da soso da sabulu, yana sawa sai ga ƙwayoyin cutar na suna nan. Amma na bakwai ɗin yana sa ƙasa, yana sa ya ga ba komai, komai ya fita. Daga nan wannan baturin ya saranda, ya sallama, ya ce wanda ya zo da wannan ilimin sama da shekara 1400, ya ce ya fi cancanta ya zama shugaban kowa duniya da lahira. Da haka ya musulunta nan take. To wannan ƙwayoyin cututtukan da suke cikin yawun kare ko suke cikin yawun alade, akwai kwatankwacin irinsu a cikin bayan gidanka in baka sani ba. Ka ji hikimar cewa ka sa ƙasa kenan wurin wanke hannu idan kai bayan gida, saboda ƙasa ne kaɗai zai iya cire maka wannan cututtukan da in ka wanke bayan gida da shi. Kuma shine hikimar ka sa ka katse. Kaga da wanda ya sa ya katse da wanda ya adamula, da Allah wanne ne ya abun nan? Kaga wanda ya sa ya katse ai ya fi samun sauƙin cuta. In ƙwayoyin cutan guda 100 ne, wanda ya sa ya katse kila zai riƙi guda 20 ne kaɗai, amma wanda ya atamula ya tamula 100 guda gabaki ɗaya. Ina fata muna gane hikimomin. Saboda kada abu musulunci ya ce ka yi, kawai ka yi, ko ka san hikima ko baka sani ba, kawai ka yi, shine zaman lafiya. Akwai abubuwa da yawa karuwa na lafiya a ciki, akwai karuwa ko me akwai a ciki, kuma alkhairin naka ne. Duk abin da Allah ta'ala ya ce kai, alkhairin kai ke koma ma, baya amfanin Allah da komai, baya kuma ragan Allah da komai. Dan kaki, in ka ki, kai zaka cutu. Kamar mata idan suna yin tsarki, suna fara tsarkin bayan gida kafin tsarkin fitsari, to malamai suna cewa akwai cutan warin farji wanda yake kama su.